Wani malami, shi wannan malaman saboda iliminsa duk garin gunsa ake ɗauka karatu. Sai i bakon wani almajiri, shi kuma almajiran da wannan malamin alarama ne. A zuciyarsa sai Allah ya ɗora mai baya ƙaunar gaddin. Ka san haka kuɗin sai ka ji baka son mutum. Kai sai da ta kai saboda tsabar ƙiyayya. Wannan malamin Allah Allah yake gaddin ma iba garin ko ya mutu ma. To rannan wannan gaddin sai ya zo ya tsuguna a gaban malam. Ya ce a kara maka lawa don Allah wata masifa ce ta sami yanzu yanzu. An aiko mahaifina Allah ya masa rasuwa. Kuma garin makogi ne sai an yi fito sannan za a haura. Kuma ga kogi ya kawo, kuma sai na je ake jana'ida. A ka'idar garinmu in ban je ba ba za a binne babana ba. Malam da Allah arzikin da Allah ya ma baka da wani lakani da zan je in shiga kogin nan na haura ruwan nan. To malamin dama ya tsani gadda. A zuciyarsa sai ya kalli gaddan ya ce a dan wannan. Ya ce in ka je bakin ruwan ka kalli kogin ka ce bismillahi zai daskare kamar dutse ta kai za ka wuce. Shata kawai ya faɗa shi kuma ya yi imani.
Kwat.
Wannan gadda ya je ya samu matarsa ya ce ke albishirinki, ta ce goro, ya ce ta kan ruwa za mu bi. Dan kar ki karyata ni ma shirya a daka ki mu tafi tare. Wallahi ta shirya suka tafi bakin ruwa, ya ce bari ki ga ikon Allah malam nan iban lakani. Da ya kalli ruwan ya ce bismillahi, kogin sai ya daskare kamar dutse.
Kwat.
Tikis tikis ta kan ruwan ya wuce. Da shi da iyalin nasa ya ƙara dawowa ya ce bismillah ya ƙara wucewa. Ya zo gun malamin ya ta godiya. Shi kai malam Allah ya saka da alheri malam na ga lakani. Malamin sai ya shiru. Ya ce to ta kai ruwan ka wuce, ya ce wallahi ta kai na wuce malama. Ya ce ashe tana yi.
Ya hirya mar mugunta.
Ashe za ta yi. Shi ma wata ran malamin ba sai tafiya ta kama shi ba.
A ya hirya mar mugunta.
Ya je bakin kogi yana ambalin ruwa sai ya tana da bismillah da ya gaya wa gandun. Da ya kalli ruwa in riƙa bismillah sai da ya ɗari, amma da ya shiga da ƙira aka tsamo ya kama an jika biri.